Rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah Ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan yammaci na Talata, 11 daren 12 ga watan Zulka'ada, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shekara 1442, kuma 22 ga watan shida shekara ta 2021. Allah Ta'ala mai kowa mai kuma komi ya sake sada mu a wannan majalisi mai albarka da muke karatu cikin wannan littafi na Mukhtasar al-Akhdari na babban malami Abdurrahman al-Akhdari, Allah Ta'ala ya masa rahama. A karatunmu da ya gabata muna magana dai har ila yau dangane da abin da ya shafi taimama. Satin da ya gabata ina ganin mun karanta bayani dangane da abin da ya shafi farallan taimama ne ko da ma sunnonin. Mun ji cewa ana taimama ne da ƙasa. Dama cikin ta'arifin da muka yi na ma'anar taimama mun ce tahara ne turabiyya ko, wato tsarki ne da ake yi da ƙasa. Kuma mun faɗi hikimar kamar yadda malamai suka ambata, wato hikimar da ya sa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya duk wani ibada da za mu yi ya zan yana kai komo ne tsakanin abubuwa guda biyu, wato shine ƙasa da kuma ruwa. Munasabar dai duka a rinka tuna mana asalinmu da kuma cewa rayuwarmu ba za ta tabbata ba sai da waɗannan abubuwa guda biyu. To duba da an ce ana yin taimama ne da ƙasa, sai malam ya ce wa sa'idu, idan baka san abin da ake cewa as-sa'id ba, malam ya ce shine at-turab ko, wato shine ƙasa ko kuma ka ce turɓaya, da kowane irin nau'i ne kuma na turɓaya, dace da irin ƙasan ko, domin mun sani cewa nau'in ƙasan da Allah Ta'ala ya yi bai yi ƙasa nau'i ɗaya ba. Wannan ya sa ba halittar mu ke bambanta, wasu mu ka gansu baƙaƙe, wasu baƙi-baƙi, wasu jajaye, wasu wankan tarwaɗa, ga dai shi nan, dace da irin wato kwaɓin da ya farin jaye wajen halittar mutum. Watsu, haka nan bulo ko kuma ka ce tubali wanda aka yi shi da zallan ƙasa ɗin. Wal hajar, hakan nan kuma dutse, kowane irin nau'in dutse shi ma duk ana ɗaukan shi a ma'anan ƙasa. Akwai eriyan da za ka je ka ga gaba ɗaya dutse ne, fani ko ba ka ne, shi ma ya halasta a taɓe shi ko a buge shi a yi taimama. Wasalj, haka nan raɓa wanda ke sauka daga sama, idan ya sauka inda ya sauka shi ma aka bugi wurin ko aka taɓo wurin aka yi taimama ya yi. Sannan wal khadkhad, haka nan yamɓu ko kuma taɓo, kamar yau an una ana ruwa ko ba haka ba ne ba, sai zama na dalili cikin dalilan ya sa za ka yi taimama, sai da nau'in ƙasan wurin haka yake caɓaɓɓe kwaɓaɓɓe da ruwa, shi ma dai ya halasta a yi taimama da shi. Ina fata mun gane. Wa nahwi zalik, da makamancin waɗannan. Wannan ya ba mu ajiza, shi yasa muka ce idan an ce as-sa'id a ta'arimu mu na baya shine duk abin da ke kan ƙasa sunan shi ƙasa. Sai mala ya ce wala yajuzu bil jis al matbukh, baya halarsa a yi taimama da siminti Ko dukkan nau'in ƙasan da aka riga aka dafa shi ko kuma aka sana'anta shi. Wato sana'atul adami, sana'ar ɗan adam, sai ya tada shi daga asalin yadda Allah ta'ala ya yi shi, ya zan an samu wani abu, duk da yake wannan abin shi ma halittan Allah ne. Duk abin da za a hada da shi ai halittan Allah ne, amma ba kowane halittan Allah ne Allah ya yadda, wato shari'ar musulunci yadda a yi taimama da shi ba. Haka ne ko? To shine nan mala yake baya halasta a yi taimama da abin da aka sana'anta shi. Hakan nan wal hasir, hakan nan ba a sana'a, ba a yin taimama akan abin da ya shafi abin nan tabarma ko kuma kafet da duk wani abin da yake mashimfiɗi ne wanda sana'ar ɗan adam ya samar da shi. Wal khashab, haka nan ba a yin taimama da katako ko kuma bishiya. Wal hashish, haka nan alhashish. Me hashish? Ana nufin kamar ciyawa, amma ya zan sayawan da ya zan an ciro shi ne daga wani wuri, ba yanayin asalin wajen ba ne. Ina fata mun gani. Amma idan yanayin ƙasan wajen ne gaba ɗaya, tunda shi ma yana ɗamfara ne da ƙasa, a iya yin taimama da shi. Ina fata mun gani. Amma idan ya zam ga wuri tandarya, ga ƙasa nan kuma ga ciyawa nan, wanda ciyawar ya tsiro a kan ƙasar, to ba za a yi taimama a wannan ciyawa ba, sai a koma kan ƙasa. Ina fata mun gane. Wani nahwi zalik, mala ya ce da makamantan waɗannan. Fomular da za a riƙe dai shi ne duk abin da aka tada shi daga asalin shi, ɗan adam ya wani dabara ko ya wani hikima ko ya wani ƙari, to wannan abin ba za a yi taimama da shi ba. Shine abin lura. Malam sai ya ce wa rukhisa lil maridi, an yi rahusa, an yi rangwame ga mara lafiya, fi ha'itil hajari, wato a bango ko bulo wanda aka yi shi da dutse, wattu, hakan nan tobali, in lam yajid manawilan ghayrahu, har in bai samu wanda zai kawo masa wani ƙasa ba. Kun gane ko? Misali, mutum yana zaune a ɗaki, sai ya zamana babu wani, ga lokacin sallah ya yi, ba wani wanda zai je ɗibo masa ƙasa, ko iyakan abin da Allah ta'ala ya ƙaddara ko ya hore kenan a wannan wuri. To shi ma malam ya ce ya yi tamu ya yi taimama da wannan garu, kun gane ko, ko bulo. Idan mun lura wannan muka gwama shi da bayaninmu na baya, ashe wanda ke yawon shi yake da cikakken damar shi, to shi abin da aka fi so da shi shine ya fita fuskan ƙasan. Ina fata mun gane, ya yi taimama a kai. Mun fahimci wannan ko? Allah ya mana gudunma. Sai malam ya ce wasu nanihi, shi kuma abin da yake sunnonin taimama, wanda yake mun ji ma'anan sunna a baya, a istilahin malaman fiqihu shine duk abin da ba wajibi ba, wanda ake samun lada idan an aikata shi, amma kuma ba a samun zunubi idan aka bar shi, sai dai akwai kwaɗaitarwa da lada gwaggwaba a cikin shi. To cikin sunnonin taimama sai mala ya ce tajdidi sa'id liyadaihi, sabanta ƙasa ga hannuwashi, wa masu ma bainal ku'aini, da kuma shafan abin da ke tsakanin ku'u, wal murfaqaini, da kuma marafukai, wa tartibu, da kuma jerantawa, da zaran an gama wannan aje ga wannan. Mala ya ce waɗannan su ne sunnoni na taimama.
Idan za ku tuna a bayanin da muka yi a satin da ya gabata, dukkan waɗannan abubuwa da malam ya kawo su, ya kawo su ne bisa fatawa na mazhab ta Imamu Malik, Allah ta'ala ya masa rahama. Da yawa malamai, musamman idan ka ɗauki Hanabila, duba da cewa babu wani nassi da ya zo akan dukkan waɗannan abubuwan da malam ya ambata, tajdid sa'id, mas ma bainal ku'aini ila al-mirfaqaini, darbat al-ardi athaniya, dukkaninsu babu wani nassi da ya zo a kai, sai suke kallon cewa kwata-kwata waɗannan ba ma sa cikin taimama. Annabi sallallahu alaihi wasallama, duba da hadisin Ammar da muka ishara a kan shi a baya, bai nuna ana shafan waɗannan wuraren a taimama ba. Ina fata mun gani. Da hadisan da suka zo akan bugun ƙasa sau biyu da shafan tsintsiyan hannu ba su inganta daga Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sai da yawa malamai suna kallon a takaita akan abin da ya tabbata daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine yafi. Menene ya tabbata? Shine wannan kissar da muka ba da na Ammar bin Yasir da suka yi tafiya, janaba ta kama shi, ba a samu ruwan wanka ba. Ya dai san ana taimama, amma ya ake yi bai sani ba. Ya ce sai ya birgima kamar yadda jaki ke birgima, sannan ya yi sallah. Bayan sun koma garin Madina, ya tambaye, ya ba Annabi sallallahu labari. Annabi ya ce, "Ayya, ai ya ishe ka, kai haka, kai haka." Annabi ya ɗauki hannunsa mai albarka ya buga a ƙasa, ya ɗaga su, ya kakkaɓe, ya shafi hannuwansa da kuma fuskansa. Ina fata mun fahimci wannan. Allah ta'ala ya mana gudunmu. Sai malam ya ce wa fada'iluhu, mustahabban taimama. Idan an ce mustahabi, ibara ne akan abin da shari'a ta kwadaitar akan yin shi, kuma aka ce idan an yi shi akwai lada, sai dai ba a zaburar da kwadaitar wa mai yawa kamar yadda aka kwadaitar akan abin da yake sunna ba. At-tasmiya, wato shine yin bismillah, wanda wannan ya tabbata a cikin hadisi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nuna mana duk wani aikin da ba a fara da bismillah ba, to yana da yankakken albarka. Wannan hadisi ne hasan limalahu min at-turuqi. Wadaka shi ma taimama, kamar yadda in ka zo za ka yi alola kake fara da bismillahi, to haka nan in za ka yi taimama akwai buƙatar ka ce bismillahi. Na fata mun gani. Kuma abin da ya tabbata a sunna shine bismillahi, ba bismillahir rahmanir rahim ba. Ina fata mun gani. Sannan wa taqdimul yumna ala al-yusra, malam ya ce gabatar da dama akan hagu, kamar yadda shi ma kun ga hadisi ya tabbata. Nana Aisha ta ce damantawa na burge manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce hatta fi tatahhurihi wa tana'ulihi wa fi sha'anihi kullihi. Alola da wanka da tsarki duka annabi da dama yake farawa. Ta ce taje kai ma annabi da dama yake farawa. Saboda ka aski ma dama za ka fara, ɓangaren dama. Yanke kumba ka fara da dama. Ina fata mun gane. Ta ce wa fi sha'anihi kullihi, hakan nan mafi yawan sha'anin manzon Allah. Kullihi ɗin nan tana nufin mafi rinjaye ne. In ba haka ba, in annabi zai shiga banɗaki da wani kafa yake fara? Hagu. Ina ba da mun gani. Saboda ka mafi yawan al'amura, in dai abin nan yana da kima, yana da daraja, za ka samu annabi da dama yake fara. An gane ko? Dukkan waɗannan kun ga dalili ne akan tabbatuwan wannan magana da malam yayi. Wa taqdimu zahir wa taqdim zahir zira'i ala batnihi. Shi malam ya ce gabatar da bayan zira'i nan kenan ko, ala batnihi, akan cikin zira'i. Kun gane ko?
Sannan sai ya ce menene wa muqaddamihi ala mu'akhirihi, farkon shi ko gabatar da farkon shi akan me? Karken shi. Dukkan wannan duba da maganar da malam yayi akan shafa har zuwa idan sawu. Ina fata mun gani. To mu kuma mun ce da hadisi bai inganta ba akai, kila ka gani. To kasancewa hadisi bai inganta ba akai, kaga waɗannan hukunci ma babu kai. Saboda haka abin da ya tabbata a sunna, shi yasa a baya da muke magana abin da ya shafi taimama, idan ba ku manta ba, da muke magana hadisin Ammar, mun kawo wancan sifa na biyu da ake magana a kai. Abin da muka ce, wato taimama ya zo da sigogi guda uku, biyu sun inganta, ɗaya bai inganta ba. Sigar da ya inganta, bayan an bugi ƙasa haka, an ɗaga, ana kakkaɓewa haka, ko kuma a hure haka. Nan idan akwai yayi ko wani tsakuwa, gudun kar ya zo ya fada maka ido ko ya cutar da kai, shi sa aka ce a kakkaɓe. Ko kana kakkaɓewa, sifa ta farko kana iya farawa da hannu. Kun gane? Kun gane ko? Kun gane? Sannan kawai sai fuska. Kun gane? Ta farko kenan. Ko kuma ta biyun ya zan an fara da fuska, da aka ɗago aka hure ko aka gaggabe, sai a shafa fuskar. Kun gane? Bayan an gama kuma sai a zo hannu. Ina fata mun gane. Wannan shine abin da ya tabbata a sunna. Sifa ta uku ita ce wacce doguwar wanda muka ce bai inganta daga Annabi sallallahu alaihi, shine bayan an buga haka, an karkaɗe ko sai a yi haka. Kun gane ko? Shine kuka ji ya ce taqdima zahir zara. Idan aka zo haka, sannan sai a yi haka, sai a yi haka, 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 sannan sai a juyo haka. Kun gane? Haka. Kun gane? Sannan bugu na farko sai a sake haka. Kun gane ko? A yi fuska, ko kuma a'a, a fara fuskan, aka shafa fuska, sannan sai a zo a shafa hannu. Fara fuska ma ake, sannan sai a zo a shafa hannu. Wannan muka ce bai inganta daga Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya inganta shine waɗancan da muka yi na farko. Mun gane ko? To wannan dangane da abin da ya shafi taimama kenan. Sai malam ya ce wana waqiduhu, abubuwan da suke warware alola, kalwudu, wato tankar abubuwan da ke warware taimama, wato tankar abubuwan da ke warware alola ne. Shi duk abin da ke warware taimama, duk abin da ke warware alola yana warware taimama. To kaga da wannan ne yasa malamai suka ce tunda dai an ce taimaman nan yana tsayawa ne a matsayin alola ko kuma wanka, ko ba haka ba ne ba, za ka yi da shi. Ina fata mun gane. Shi yasa ma suke da wani karin magana suka ce wai wa fi adamil ma ijazat tayammum. Lokacin da ya zan an rasa ruwa, to kaga ai ya halarsa a yi taimama. In ya halarsa a yi taimama kuma ai ya halarsa a yi sallah ko? Sai malam ya ce sai me na wala sula faridatan. Saboda haka a taƙaice abin da ke ƙari kawai bayan abin da ke warware alola, abin da ke ƙari kawai shine wujudul ma. Idan aka samu ruwa, idan rashin ruwa ne ya sa da aka yi taimama, to samun ruwa na warware wancan taimamar. Na ba da mun gani. Na biyu, idan rashin ikon amfani da ruwa ne saboda rashin lafiyan da ake ciki ko rashin lafiyan da ake jin tsoro, to shi kuma idan aka samu lafiya, shi kuma wancan taimama ya warware. Kaga ƙari akan abin da ke warware alola kenan. A can mun ji abubuwan da ke warware alola tun daga rihi, ga'idi da sauransu, waɗannan hadasi da sauransu, ko ba wannan? To bayan waɗannan ahdas ɗin da ke warware alola, to a babin taimama akwai ƙari. Menene ƙarin? Shine Samun ruwa ko samun daman amfani da ruwa, idan rashin samun ruwan ya sa aka yi, ko kuma rashin samun daman amfani da ruwan ya sa aka yi. Ina fata mun fahimci waɗannan. To matsala wadda malam bai ka ba a nan shine matsalar wanda bai samu ruwan ba, bai kuma samu ƙasa ba. Kun gane? Inda yake ba ruwa kuma babu ƙasa. Suka ba da misali kalmahabus fi sijin, wanda aka to bari ma mu dawo nan kusa, Allah ya kiyaye, wanda ya shiga sel ɗin 'yan sanda, kaga shi ba ba ruwa ba ne, ba ƙasa ba ne, mama najasa ne wurin ko? Domin Allah ya kiyaye, ni dai ko leƙa ban taɓa yi ba, kuma ba na fatan leƙa. Amma dai ga dukkanin bayanai, don najasa dai a ciki ake ko? Tunda dai ko dai za a ba da wani abu kafin a zo a ɗauka, sannan ga zuba da zai yi a wurin da sauransu, ba ala kulli halin ne ba wuri ne wanda yake tsaftatacce ba. Kuma tun daga yanayin ƙasar tamu ga ta nan kayar ala shirya ne, ko ba ka ba ne? Abin da nake nufi da kayan ala shirya ne, wato ba ana practicing shari'ar musulunci ba ne, fallantana a ce ana ba da permit a je a yi sallah, ko ba haka ba ne? To kaga idan lokacin ibada ya yi, rashin tsarkin wurin da rashin tsarkin kanka, wannan bai ɗauke maka ibadar sallah ba. Ya za ka yi? Hakan nan za ka yi sallah ba taimaman, kila ma ba tsarkin, kila ma a wajen najasa. Ina ba dama mai jin saboda faɗin Allah ta'ala, fattaqullaha mastata'tum, ku ji tsoron Allah gwargwadon yadda za ku yi, iyakan tsoron Allah ka kenan. Ka gane shi ibadar nan na sallah ibada ne mai girma, kuma har in dai akwai yanayin da za ka yi koya ne, to haka nan za ka yi. Allah ta'ala ya san damar da ya baka kenan. Ina fatan mun gane. Amma ita sallah ba a ɗauke ta ɗungurungun. Allahumma sai in mutum ya bai san halin da yake ciki ba. Kaga anan sai mu faɗakar da juna, akwai wanda yake ɗan ƙaramin ciwo kawai sai ya yin sallah. Na taɓa zuwa gaida wani mara lafiya, ya samu sauƙi. Na je na sallama masa, aka ce gashi nan zuwa. Na zauna minti 5 bai zo ba, bai fito ba, 10 bai fito ba, 15 bai fito ba. Sai na yanke shawaran in tafi. Na buga babur ɗina na kama hanya kenan, sai gashi ya fito. Ya ji karan babur sai ya fito a sukwane, ya kwala man kira, sai na juyo. Da zai ce da Allah ustaz ka yi haƙuri, wallahi ka san rashin lafiyar nan sati 2 kenan ban sallah ba, shine nake ramawa. Ba kai sallah ba kaman ya ce to ai bai da lafiya. Na ce ah to ba ka da lafiya sai ka yi ce ya za a yi in sallah ban da lafiya? Na ce to kanan da ka mutu kuma ba. Kuma sai zan wai magana na ne akwai garaba, yana mamaki ya mutum yana ji da kanshi kuma za a ce sallah. Wannan yasa ake buƙatar cikin wato shifofan da ya kamata duk wanda zai jinya na mara lafiya, to ana son ya zama mai ilimi, mai haƙuri, mai juriya, wanda zai rinka sanya mara lafiyan nan akan hanya. Ai in dai har ka ce wash, ai kana da sauran lafiya, ko ba gani? Ai in ciwo ya ciwo za ka ga mutum ne a sharba kawai. In ka je na wayo Allah na haba da sauran dama, yana wayo Allah nan da za a zo da wani wanda ya fi shi jin jiki, shi ya ga ya kura mishi ido, shi ya yi shiru, an yi haka ya fi kaza.
Saboda haka mu daina masalla rukun kai nan kashi. Da yawa za ga ko masallaci ne, dan mutum ko yana dan ciwon kai ko yana dan mura, sai ki zuwa masallaci. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an tarbo shi, ko ba haka ba ne ba? Ko ba haka ba ne ba? Haka na aka ɗauko shi, har ma wato yatsan shi na layi a ƙasa, aka zo da shi masallaci don yi sallah. Annabi ba bai daina fitowa sallah ba sai da ya gaza ne completely ba zai iya ba. Shi ma da ya samu sauƙi kamar ya yi azama, ba shi yasa har aka buɗe masa labule ba. Kun tana rasuwar manzala, aka buɗe masa labule, da ya hango mutane an yi sau ana sallah, abin ya burge manzo Allah har ya murmushi, ya ɗauki hankalin masallata ma, har ma suna tunanin ko annabi zai fito ne, ashe duk gane an karke ne. Kun tana ko? Saboda haka ba daina sakaci dan ina ɗan zazzaɓi, ina ɗan mura, ina ɗan ciwon kai, ina ɗan ciwon ƙafa. Makaho ya zo wajen annabi ya ce ba shi da baya gani kuma bai da jagora, ga fadama tsakanin shi da masallaci, ko ba gani ba? Ga fadama ruwa tsakanin shi da masallaci. Ya zo wajen manzala yana neman izini a ba shi dama ya sallah a gida. Mai annabi ya ce mishi? Hal tasma'un nidaa? Kana jin kiran sallah? Ya ce ina ji. Annabi ya ce fa ajib, ka zo masallaci bawan Allah. Sheikh Guruntum ya yi wani magana, Allah ya tsare shi, wanda ake ta yawo da ita a social media. Kafin ya fada sai da ya rantsuwa da Allah. Wace magana ne kun tana? Ya ce da ka ƙi zuwa sallah a jami'i, da ka ƙi zuwa masallaci, laifinsa da zanabin shi ya ce gumma a sa ka a ɗaki ko ka shiga ɗaki a kulle ko'ina, a sa wuta ka babbaki ka ƙone, ya fi maka sauƙi da ce Allah ta'ala kama ka da laifin baka zuwa masallaci ko baka zo masallaci ba ranar lahira. Wasu mutane sun azzama maganar, suna kallon kai wannan ayoyi tsanani. Zan wuce a babur wasu na tara ana gaddaman sai suka tsaye da ni. Ya malam zai ce haka? Su kuma abin da ya zo a kunyansu, to malam shi kuma mene hukuncin kashe kai? Sun ce ku lura da maganar, ba fa yana cewa ka je ka kona kanka ba ne, amma abin da yake ce ana sai ya maka kwamfiya ne na azabar lahira da duniya, sauƙin abin da za ka game da shi. Wutan nan ta lahira kafin a zo da ita nan duniya sai da aka sirka ta a kogi dubu dubu, sanda aka zo da ita duniya ake dafa tuwo, ake gasa masara, ake kaza, ake kaza. Kila kun gani. To yanzu cikin wa zai iya sa yatsa a wuta ya minti 5? Ai ko mata da kake gani hikima suke yi in za su katsa tuwo. Ko ka taba gani kawai mace ta zo ta sa ni ita ma da ruwanta a kasko? Ko ba ga wani ba? Ka san fiqihun tunda da lema to zafin ba zai je kan fatan ba kai tsaye, zai rage mishi abin nan. Shi yasa da zaran ta abin ta sa hannu sai ta katso haka irin katsowar tsoron nan. Ko ba ga wani? Ko ba haka bare ba? Ko ba ga yake ba? To shine mala yake konfiya, har in Allah bai yafe maka ba irin azabar lahira da zaka game da shi, to gumma wannan kunar. Allah ta ya mana gudunmawa. Saboda haka mu daina sakaci da sallah dai a takaici. Ishu na biyu shine wannan muke kai cewa wanda ya tsinci kanshi inda babu ruwa, babu wuta, babu ƙasa. Muka ba da misali wanda ke prison. A prison din in dai ba yana cikin ainihin ɗaki ne wanda ba a fita ba misali, Ko wanda ke sel zai sallah haka nan. Misalin haka wanda ke cikin jirgin ruwa, misalin haka wanda ke cikin jirgin ƙasa, a aminan jirgin sama, misalin haka wanda ke mota ba daman tsayawa. Kamar shekara 5 ko sama da haka sun taba wannan ya taba samun mu, muna dawa daga Kafancin za mu zo Kaduna. Na farko dai ana fama da 'yan security, 'yan fashi ma a lokacin, a sorry, ana rikicin addini. Na biyu gashi ana ruwan sama. Tun da muka taso ake zabga ruwa, ba mai azahar ba, ba mai la'asar ba. Mun zo gab da Kaduna, gashi ana gab da gab, rana na gab da fada. Ya za a yi? Mun zo cikin aminci, amma za mu sauka ne mai sallah a ruwa ko ya za a yi? To haka nan muka yi sallan. A shahid dai a nan shine wanda ya tsinci kanshi inda babu ruwa babu ƙasa, haka nan zai taimama, haka nan zai sallah. Man lam yajid ma'an wala mutayammaman fara baya aqwalin yuhkina madhhaba. Zantuttuka guda huɗu ne a mazhab ta Imam Malik, amma dai magana wacce tafi daidai, tafi kusa da nassin Alkur'ani da kuma hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shine mutum zai sallah haka nan, ba taimamar kuma babu mai babu abin nan da Allah taimake mu. Sai cika shi wa malam ya ce wala tusalla faridatani bi tayammumin wahidin. Ba za ka sallaci sallah farali guda biyu ba da taimama kwara ɗaya. Ina ba da mun gani. Wannan yana nuni akan kowace taimama ko kowace sallah sai kai mata taimamanta. Kiyasi ne akan Allah ta'ala ce idza qumtum ila salati faksilu wujuhakum, ko in kun tashi za ku je ku yi sallah, ku yi wanke fuskokin ku, bi ma'ana ku yi alwala. Kaga kowane sallah kenan asali ana son a yi mata alwala. To amma sunnar manzo Allah sama ya khassase cewa ana iya yin salloli da yawa ko da taimama kwara ɗaya. Ya faru zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina ji yawm Khandaq kenan ko, annabi ya jera salloli wajen guda biyar ko uku da taimama kwara ɗaya, har Umar da sallah da alwala kwara ɗaya. Har Umar ya tambaye shi, na ga kayi wani abu wanda baka taɓa yi ba. Manzo Allah ce amdan fa'altuhu ya Umar, yace da gangar nayi ya Umar. Ina ba da mun gani. Saboda haka malaman wannan mazhab sai suka kafa hujja da wannan. Kaga an samo annabi yayi salloli da yawa da alwala ɗaya, amma ba a taɓa samo annabi yayi taimama, ina ba da mun gani, ya sallaci salloli da yawa ba. Ta ba da mun gani. Wannan shine dalilinsu. Hanabila suka ce babu wani hujjan dalili akan wannan. Ina ba dan shin ma an samo annabi ya taimaman da yawa ne, shi ma na so dai aka taba samu. Ina ba da mun gani. Tunda dai an yi taimaman nan, suna kallon tunda dai an yi taimaman nan a madadin alula ne, to suna kallon cewa za a yi taimama da za a yi salloli da dama da taimama matuƙar alolan bai warke bai kare ba, kamar yadda muka yi magana a baya. Ina fata mun gani. Duk da yake cikin sahabbai kamar Sa'ad bin Abi Talib, Abdullahi dan Abbas, Allah ta'ala shi kara mishi yadda, da yasunsu suna kallon cewa wato mutum ya sake alola, ya sake taimama, ya taimama don kowace sallah shine yafi. Kamar yadda ma a wajen alolan ai kowace sallah kai mata alola shine yafi. Ina ba da mun gani. Karke Malam Abubakar bin Jabir Aljazairi cikin Manhajul Muslim abin da ya tabbata ya ce babu wani nassi dai da ya tabbatar yake kore ɗaya cikin waɗannan magana guda biyu na cewa na a haɗa ɗin ko na kar a haɗa ɗin. Ina fata mun gani. Sai ya ce amma dai abin da yake ganin ahwat, wanda zai fi fitar da mutum daga shakku da kowane irin abu, ya ce ya taimaman shi don kowane sallah.
Ina fata mun gani. Amma dai in ka game da wanda ya gamsu da cewa kawai in ya taimama zai ta sallolin shi, ba fi mishkila insha Allah. Sai mala ya ce man tayammama li faridatin, wanda ya taimama dan sallan farali, jaza lahu nawafil, ya la sai nafilfilu ba da, kun gane ko, bayanta. Wa masul mushaf, haka ne, ya lasa ya shafa alqur'ani, dan a baya kun ji cewa ba a mazhab yana abin nan suna maganan cewa ba a ɗaukan qur'ani ko. Wa tawaf, ya halasta ya dawafi. Wa tilawatul qur'ani, har sai tilawa. Yace inna wa zalik, har in dai yayi nufin haka a lokacin taimaman shi. Wa tasalat bis salati, cikin masahaban sa a taimama ana son da an yi taimama a sadar da shi da sallah. Kun gane ko? Shi yasa kun ga a wancan malaman suke kallon cewa ai lokacin da kake karkarewa, suka ce lokacin ma kake ikamarka. Ina ba da mun gane. Amma shi ma kun ga har in dai mun ɗauki taimama a wancan babi na alola, to kaga ya halasta ka yi abin nan naka. Kun gane? Kuma bisa wannan fahimtar kenan yana nuna baka yin taimama daga wani wuri ka je wani wuri kai sallah. Kun fahimci maganar? Tunda an ce a sadar da ita da sallah nan take. To amma wannan maganar marjuhiya ce. Malam ya ce walam yakhruj waqt, wato matuƙar ko kuma kar a bari lokaci ya fita. Sai malam ya ce me? Na'am, wajaza bi tayammumin nafila, wa yajaza bi tayammumin nafilati, ya halasta da taimaman da aka yi dan nafila, ya halasta a yi kullu ma zikira, dukkan waɗancan abubuwan da aka ambata. Ya ce illal farida, amma ban da sallan farali. Kun gane? Illal farida kenan ai akwai wani nafilan da zai sa kai taimama. Yanzu satin da ya wuce mun ji amma annabi sallama, ko ba ga wani ba? Sai ya ji kyamar ya me ya amsa bai da ala, sai ya me? Kun gane ko? So sai ya to in mutum ya yi taimama don nafila irin waɗannan azar da ya halasta ya karatun Qur'ani, ya halasta ya kaza, ya halasta kaza, amma dai ba zai sallan farali ba. Kun fahimci maganar? Sai malam ya ce wa man sallal isha'a, wanda ya sallaci sallan isha bi tayammumin, da taimama, qama lishafi'i wal witri, to ya samu ya miƙe shafa'i da witri. Ina ba da mun gane. Wato menene? Saboda shi nafila na bin farali ne, farali baya bin nafila, abin farali, nafila na bin farali ne. Ina ba da mun gane. Saboda haka wanda ya yi taimama don ya sallan farali, ya halasta ya yi sallan nafila, amma mutum ba zai taimama don nafila kuma ya farali ba. Kun gane? Shi ne maganarsa. Sai malam ya ce man tayammama min janabatin, haka ne? Haka ne? Sai malam ya ce wanda duk ya taimama saboda janaba da ke tare da shi, fala budda min niyyatiha, to ba makawa lokacin da zai wannan taimama ya zan yayi niyyan ɗaukewan hadasi ne. Ya nufin, ina ba da misali, yayi niyyan wannan taimamar da ya halasta mishi daman yi sallah ne, domin taimama bai ɗauke hadasi. Kun gane? Allah ta'ala ya mana gudunmu. Ina kallon duba da yanayin lokaci da kuma janaza, haka ne da za a tafi, sai mu tsaya nan. Da fatan abin da muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta mana, Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muke faɗa da abin da ake faɗi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.